Wani ɗan adawa gidan Shekarau ne an rufe shi, shi kaɗai ne dama wani zai iya motsi a rufe ya zo kuma saboda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo ya yi ayyukan da Mahadi Ture an fidda 'ya'yan mutane waje, an yi abubuwa na alkhairi, an abubuwa na ci gaba. To irin wannan abun muke fata Injiniya Abba Kabiru Yusuf mun tabbata ɗa ne ɗan halak, kuma insha Allahu zai ɗora ayyuka na alkhairi sama ma da wanda Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi, saboda duniya kullum ƙara ci gaba take, akwai abubuwa na zamani da za a zo a yi su wannan wancan lokacin ma gogewar da wayewa bata kai haka ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Al'umma musulmi na ƙasa ta Najeriya da dukkanin waɗanda suke a kowane saƙo da loko na duniya, muna yi ma kowa fatan alkhairi kuma muna yi ma kowa barka da sallah, muna kuma addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala ya karɓi ibadar da muka yi a wannan wata na Ramadana mai albarka. Allah ya sa muna cikin ƴantattun bayi. Allah ya sa abubuwan da muka gabatar na ibada, Allah ya sa mun yi su da ikhlasi, kuma Allah ya karɓe su, kuma Allah ya sa mana a cikin mizanin mu. Taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Abu na gaba shine godiya za mu ci gaba da ƙara yi ma Allah, kuma mu gode ma Kano suna nuna wa gwamnati soyayya. Kuma wannan soyayyar da suke nuna wa gwamnati abu ne da muke alfahari da shi kuma muke jin daɗi, kuma mun gode ma Allah. A ci gaba da yi ma gwamnati addu'a. Wannan addu'ar da ake yi ma gwamnati, alhamdulillahi muna gani, kuma gwamnati tana kan nasara kuma za ta yi nasara, kuma insha Allahu za a ci gaba da bujiro da ayyukan alkhairi. Jama'a kada a gaji da addu'a, a ci gaba da yi ma gwamna addu'a dukkanin mataimakansa. Allah ya riƙo da hannayensu, Allah ya sa su aiwatar da abubuwa na alkhairi, abubuwa na daidai wanda ko bayan ba su za a yi masu shaida kyakkyawa, kuma Allah ta'ala zai saka musu da dukkanin alkhairan da yake saka ma duk wanda ya jagoranci kuma ya riƙe amanar al'umma tsakanin shi da Allah. Mai girma gwamna ko a yanzu ya bar tarihi, wannan yadda aka anshi Kano a hannun wa'annan mutane wanda ba san darajar 'ya'yan talakawa ba, ba su san mutuncin ɗan talaka ba, sun ɗauka shi ɗan talaka kawai shi an ɗauke shi kamar manomi ne da zai je gona, kaga yana buƙatar fatanya. To ka gani shi kawai ɗan talaka an ɗauke shi fatanya ce, shi abin da ake amfani da shi wajen sassare ciyawa. To yanzu kowa ya gani a jihar Kano yau gashi an yi bikin sallah, alhamdulillah an yi hawan idi, jiya an yi hawan daushe, yau ga ana hawan Nasarawa. Amma cikin hukuncin Allah ba ka da wani rahoto da ya zo, ni dai a kunne na ban ji ba, kai ba magana wai a ce an kashe wani ba ko an sari wani, ba mu ji labari ba. Irin ƙazantar da aka samu Kano da in aka zo hawan daushen nan, ƙazantar ba magana, sai dai ka rinƙa lissafin gawa ɓangare kaza, a rinƙa ce maka daga ƙofar Nasarawa zuwa Ƙwalli mutum uku, a rinƙa ce maka ai daga Galadanci zuwa kaza mutum huɗu, ai daga Kabara zuwa kaza mutum. Haka fa ake ƙirga gawayyakin mutane an kashe, saboda an ɗebo yara marasa daraja, marasa tarbiyya, an gurɓata masu tunaninsu, an damƙa masu makamai a hannunsu, ana amfani da su da sunan wai siyasa. To wannan jahilcin Allah ya so da ya zama tarihi a jihar Kano. Ba ka da wani wanda ya isa yanzu ya ƙara zuwa ya maida hannun agogo baya, ko ya zo ya ƙara kallon 'ya'yan talakawa maimakon ya ba su littafi da biro da admission ya ce ku je makaranta ku zama mutane, kuma in Allah ya kaddara cikin ku za a iya samun wanda zai gwamnan. Ai gwamnan ba wani abu ba ne. Kowa constitutionally za ka iya yi duk talaucinka, ɗan talakan talakan da ya fi kowane ɗan talaka ma mun gani ga Goodluck nan ya zo ya yi mulki Najeriya, ɗan talaka ne a tarihi, waye ba mahaifinsa.
Amma ilimi ba. Duk waɗannan ayyuka da ka faɗa kun yi a jihar Kano na kawo sauye-sauye musamman a ɓangaren tsaro, ana ganin wani wurin kuma samun ɓaraka akai ko kuma an samu tasgaro. Yayin da ake waɗannan bukukuwan sallah ana hango wasu yaran kuma fa can daban, makarantar ma tana nema ta gagara zuwa sakamakon ɗebo ruwa da suke saboda ƙarancin ruwa a cikin gari da ma a kewayen jihar Kano. Har yanzu ba ga kun ɗauki wani mataki musamman na magance wannan wanda shine abin da talakawa suka fi mora ko kuma al'ummar jihar Kano daga matakin ƙasa.
To alhamdulillah malam na Madina, insha Allahu Ni abin da ke magana kullum a ba gwamnati lokaci, kuma baka sani ba, ai duk maganar da ake yanzu ba magana tsaro ba, ai duk gwamnatin duniya da ka cire tsaro fa ka ruguza komai, kuma da ka hana mutane ilimi ka ruguza komai. To mu yanzu babban abin da aka sa a gaba, in Allah ya sa da wannan tsaron za a ga an ga bayan shi. Kuma wa'annan mutanen makiya Kano yau dai sun ji kunya, ga yana an yi abin da ba a taɓa yi ba sama tun 2015 da mai girma injiniyar Rabi'u Musa Kwankwaso ya bar gidan gwamnati. Ba ka taɓa ganin lokacin da aka zo aka yi hawan sallah salin alin ba, saboda shi lokacin da aka yi wannan ana kafa gwamnati, wa'annan yaran wanda suke ba sa ɗan ji, ka san a siyasance ana cewa ka tanaji ɗan iskan ka saboda ɗan iskan gidan wani. To mun da irin wannan wanda su ma ba sa jin, amma mun jawo su jikinmu ne don mu inganta masa rayuwarsu. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso daga 2011 zuwa 2015 wa'annan duk su ne aka gansu an kawo su Karota, wasu corporate security, wasu wane ne civil defense, duk an canza musu tunaninsu sun zama mutanen kirki. To haka ma yanzu wa'anda muka taho da su muka tane saboda wa'annan masu rashin kunya, wannan masu kiran tsiya-tsiye, to kaga ai sun ji mu sun gan mu. To wa'annan irin yaran in Allah ya so yadda a cikin su zaka samu har wa'anda za mu fidda Indiyan nan, saboda yawan su dama suna sun yi karatun, wasu sun gama secondary, wasu sun yi NCE. In Allah ya so yadda za a yi gwamnati mai tsafta. Mu abin da muka sani cewa mai dan talaka dai a wannan gwamnatin, to insha Allahu sai ya amfana, kuma sai ya san cewa shi fa yanzu yana da uba. Waye ubanka dan talaka a jihar Kano? Shine injiniya da Abba Kabir Yusuf. Kuma in Allah ya so yadda, ga duba ma ga yadda yanzu aka zo aka canza, aka cire wannan kayan marmarin a cikin logon jam'iyya. Sirrin cire kayan marmari saboda alhamdulillah gwamnati ta kai wajen wata 16, wajen wata 11, to kowa ya sha kayan marmari an ƙoshi. Me ya rage bayan an ƙoshi? Sai a tafi makaranta. To yanzu magana ake yin Allah ya kai mu shekara mai zuwa a wannan gwamnatin za ka yi mamakin irin yadda za ka ga an yi ma ilimi ɗiban karan mai hankali, an gyara shi, an saita gurin, kuma an ɗiba duk 'ya'yan talakawa na an tura su makarantu na gida da na waje. Shi yasa haka aka yi wannan logo ɗin, aka sa alamar littafi da alamar hula irin ta wa'anda suke sun je makaranta, ba irin ta wa'ancan 'yan gurin taron da aka ji suna magana kamar sun ƙone aka, irin wancan mai agwagin da irin wancan me yake da suna ne, wancan kakaki yake ko bututu na taronin can. To duk wa'annan mutanen wani ba sun ci gaban Kano, in Allah ya so da za ka ga yanzu mai magana ake yi ta jihar Kano ta ɗau saiti, kuma in Allah ya so yadda za a yi nasara a wannan abin da ya faru, an rufe tarihin Ganduje. Wallahi.
Wai maganar da ake shi Ganduje an ji yadda ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wurin tabbatar da ilimi kyauta kuma dole a matakin ƙasa. Amma ko tun bayan da aka ji kun kai wasu daga cikin ɗaliban jihar Kano ƙasashen waje, har yanzu ba a ji irin tanade-tanaden da kuka yi wa karatun gida na ƙasa na 'yan firamare da sakandare ya fara aiki ba har kawo yanzu.
Alhaji
Anya shi ma ba a iya cewa ko kun ɗau wani daga cikin salon waɗanda suka shuɗe ba ne?
Alhaji na Madina, kawai abin da ke son ka gane ƙwaya ɗaya ne. Magana ilimi fa yanzu, wanda aka ba ilimi, ma'ana kwamishinan ilimi da kuma kwamishinan na higher education. Kaga dai kwamishinan ilimi ciyaman ne na local government twice, ciyaman ne na jam'iyya, sannan kuma dama can daga 2011 zuwa 2015 ya yi kwamishina na higher education ɗin nan. Magana ilimi ya san komai. Kuma an ka lura da kafa gwamnatin mu, ina ne ba mu je da kwamishinan nan ba? Ba ka ganin muna zuwa da an yi monitoring saboda wannan wasu wani fa aji idan ka je ka iske yara ka kai ce kashi a gona suke, gun bai kamata da aji ba ne ba, saboda ƙasan ma ba fulo, abin nan silin ne ma ya faɗo masu, can katanga ta ɓarke. To duk wannan aka zo aka sama, idan ba ka gama samar da materials ɗin za a zo a yi karatu ba, da gun da za a zo a zauna a yi karatun cikin kwanciyar hankali, ilimi ba zai yi ba. Yanzu ka je ka duba ko ku je ka yi bincike, ka je ka yi zagayen kuturin ka nawa, ga cewa yanzu makarantu nawa aka gyara. In Allah ya so da za a gama duk gyare-gyaren da za a yi na makarantu, kuma ai ko ba ko aka gayyata an jarida ba, ku je gwamna ya raba littafai, ya raba ma 'yan talaka uniform kwana-kwana a cikin azumin nan, ba jam ya zo ya raba kyauta ba, mutum 10,000 nawa aka raba ma. Ai magana harkar ilimi, mu in kai magana ilimi a Kwankwasiya, ai kamar kana magana cewa zuciya ce a cikin ɗan a jikin ɗan adam, saboda Kwankwasiya mu harka ce ta ilimi. Kwamishina na higher education yanzu da yake kai ba scholars ba ne ba, shi ma ba riba Kwankwasiya ba ne ba. Duk irin waɗannan mutanen scholars wanda duk saboda mun kyautata masu, mun maida su mutane a tsarin siyasa, yanzu suna nan go. Idan ka zo kai magana Kwankwasiya ka ce zaka taɓa layin Kwankwasiya, to kai da su mutuka raba. Mu kanmu ma yanzu ma an aka yi magana aƙida, sai ka ji ma suna cewa sun fi aƙida. To me yasa? Saboda abin da ake so ka kyautata mutum, idan ka maida mutum ka kyautata mashi, kai mashi abu na alkhairi, to insha Allahu wannan In ya zama masoyinka, wannan abin da zai raba shi da kai, to ko mutuwa ba ta raba ka. In ma ka mutun, yana tuna ka a cikin zuciya, saboda ya san cewa kai masoyin shi ne. Tsakanin Kwankwasiya, tsakanin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsakanin Injiniya Abba Kabir Yusuf da al'ummar jihar Kano, soyayya ce. Kuma yadda yake kallon jihar Kano kamar 'ya'ya ne. Magana ilimi za a zo a yi a gama. Maganar ruwa da kake magana, Gwani Ali Haruna Makoda kowa ya san jajirtaccen mutum ne. Kuma ni in kaina na gani, na je na same shi, mun zauna da shi a magana harkar ruwan nan. Akwai ƙorafe-ƙorafe saboda akwai gyara da yawa. In ka manta, wanda aka ba IMD na ruwa a da, wani ɗan ƙofar zage, ƙofar zage ko ƙofar Wambai, duk ba da malaman suka zo suka yi ba, saboda ba layin su ba ne. Amma yanzu wanda aka ɗauko Gwani Ali Haruna Makoda, aka haɗa shi da wannan injiniya, to a zo a yi abubuwa na alkhairi in Allah ya so yadda a ba da lokaci. Magana ake yi injina ma, wanda Injiniya Abba Kabiru su daga hawa ya so 5 kVA, 500 kVA kusan guda uku ya siya. na kamfanin Cat.
Wai an ji suna cewa Idan ba za ku iya ba, ku ba su dama su zo su taimaka wa gwamnatin taku a ci gaba da ciyar da jihar gaba, tunda har yanzu da sauran kishin jihar a zuciyoyinsu. Lokacin azumi ma an ga yadda suka yi ta rabon kayayyakin rage raɗaɗi, shinkafa da kuma abin da za a siya na yin azumi yadda ya kamata. A harkar ruwa ma, me yasa ba za ku kila nemi taimakon wasu daga cikinsu musamman su dafa muku ba, tunda a iya cewa sun fi ku gogewa a fannin?
Malam ɗan jarida, in dai an san ɗan jarida bai da fati, za sai an ce ma ɗan APC ne ga yau. Amma mai son gane, wai in kana magana kishin jihar Kano, ina magana ka riƙa lissafo wannan mutanen? Kai, wa'annan mutanen akwai mai kishin jihar Kano a cikin su? Ai gaba ɗayan su, tun daga A ɗinsu har Z ɗinsu, baka da wani wanda ke kishin jihar Kano. Wanda ke kishin jihar Kano ne a gaban gwamna, a gaban gwamna, gwamnan da aka zo ana cewa wai shi na magana cewa shi masoyin jihar Kano ne, ko ana magana wai an zaɓe shi, duk da ba zaɓen ya ci ba daga 2019 zuwa lokacin da muka danne su, muka yi masa yankan kunkurin bala, muka anshe kujerai cikin hukuncin Allah. Ai ba cin zaɓen ya ba. Wannan gwamnan a gaban shi ba, a gaban shi ba, wannan Audu tsiya-tsiyan fa ya tashi yana magana cewa 2023 kada Allah ya kiyaye. Me yake nufi da kada Allah ya kiyaye? Yana magana cewa dan Kwankwasiya ba abin da ya kamata sai a ci uban shi, sai a yi mai kaza, sai a yi mai kaza. A gaban gwamna fa ya rinka wannan maganganun. Wannan so suke magana jihar, suke magana ci gaban jihar Kano. Duk wanda ke son a tashi hankali a jihar Kano yau, inda a ce mun biye musu, mu ma irin layin su muka ɗauka, me kake ba zai faɗa ga jihar Kano? To amma mun san cewa Allah ne mai tunan mu, talakawan Kano suna tare da mu. Muka je muka ƙara neman soyayyar su, muka zo lokacin zaɓe da hasbunallahu wa ni'mal wakil, muka danne mutanen su kansu ma ba san sun faɗi ba, sai da aka je a aina aka faɗa aka ce sun faɗi. Sannan Allah ya mantar da su kawunan su saboda ƙarfin addu'a, kuma ba a kashe kowa ba. Irin tanan-tanan da suka yi a wannan zaɓen, Allah ne kaɗai ya sani. Amma cikin hukuncin Allah, Allah ya danne su, muka anshe kujera. Wanda ke son jihar Kano shi zai nemi wani mungun tanaji akan ta. Ba maganar soyayyar jihar Kano a cikin zukatan APC gaba ɗayan su. Wa'annan mutanen wa suke APC, lokacin da aka zo harkar shari'a nan, ba ga yadda suka rinka yi ba, ba ga irin mungun burin da suka rinka yi ba. Gwamnan ma fa Abba, wai Abba wai shi ake gaya ma wai in ba ya wasa ma sai yayi prison. Haka fa sai rinka faɗa. Ko ana magana prison, ga bidiyon dala na yawo, bidiyon dala yanzu har ya kai ana misali da shi a makarantu, ana rubuta project akan shi. Wannan rashin daraja, wai ku zo kuna magana cewa wai kina kishin jihar. Ai ba wani mai kishin jihar Kano. Kishin jihar Kano da ka zo ɓangaren Kwankwasi ya kare, can ɓangaren komun sun kishin aljihunsu ne da kishin ƴaƴansu, ba magana kishin jihar Kano.
Maganar binciken nan da kuka ɗauko a baya bayan nan, an ji sun fara cewa fa kar a je allura ta toro garma ko kuma kaza ta tono wuƙar da za ta yanka ta. Anya ba yiwuwar kila ku ɗan ƙara karatun ba game da wannan bincike da kuka ce a yi wa shi tsohon gwamna?
Wai baka ji abin da suka yi ba? Ba sun yi wani waƙi mara kunya, wani waƙi mara kunya yana nan, wa yake wani ɗan ƙauye ko? To wannan ɗan ƙauyen waƙin mai rinka cewa wai za su feɗe biri. Mu muka gaya masu su feɗe birin akan 5 km. So nawa muka gaya masu tun daga 2019 da muka fara kamfen, muke cewa dan Allah ku feɗe birin. Birin ya feɗu? Waye kwamishina fa local government har Kwankwaso ya gama? Ba Ganduje ba ne ba? Ai baka sani ba, ai shi Ganduje, billahi allazi la ilaha illa huwa, inda akwai wata damar da yake da ita ya binkici Injiniya Dr. Musa Kwankwaso ko ya binkici Abba lokacin yana kan gwamnati da yayi, saboda ya san wa'annan mutanen a wanke suke, a wanke suke. Ka gane ko? To saboda haka shi ko tunda mun riga mun san wannan dattin nashi, wannan bidiyon dalan abu ne fa tabbatacce, bai fa buƙatar ma ka je neman wani ƙarin shaida ko ƙarin bayani. Shi kan shi ma ya yadda ya karɓa, ya yadda cewa ya cusa kuɗin al'umma a cikin aljihu, ya ɗaga rigar shi ya cusa kuɗin al'umma.
Kenan kun yadda a yi binciken nan?
Ah, shi da kanshi ba yadda ya karɓa, amma me ake gaya mai da ya karɓa? Ce me suke wai ka ci banza ba? Mu kuma muka ci ba ci banza ba. Duk wanda ya ci dukiyar jihar Kano, ya ci dukiyar al'ummar jihar Kano, wallahi kowa ya ci nani sai nani ta ci shi. Kowa ya ci daɗin kowa ya wallahi sai mai aski.
Za mu zo mu caje, saboda lalitar jihar Kano an batta babu komai. Idan baka je ka dan asu wannan abubuwan da me za ka yi aikin? Ko mu ake makama zuwa mana cin bashi. So muke Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya gama gwamnatin shi, ba zuwa a rinka zuwa ana ciwo bashika na ƙetare na cikin gida. Wa'annan wani suka zo suka wawure a daddawa ma al'umma jihar Kano dukiyarsu, a zo a yi al'umma aiki a ga ci gaba. Amma magana wannan wai magana wani bincike a dakata, ai ni abin da nake ga muhimma wallahi latti, ai ni na so ma a ce tuni ma an gama wannan abu. Wallahi a ɗauka nake yana ga cikin kwana 100 za mu kaddamai an caje wannan biliyon dalan an mai hukunci.
Menene saƙon injiniya na ƙarshe?
Ni saƙona na ƙarshe kawai godiya ce za mu ƙara yi ma al'ummar jihar Kano, a ci gaba da taimaka wa gwamnati da addu'o'i, a ci gaba da yi ma Injiniya Abba Kabir Yusuf addu'a. Injiniya Abba Kabir Yusuf yana son jihar Kano, yana son al'ummar jihar Kano, kuma yana buƙatar addu'a al'ummar jihar Kano. Wannan gwamnati ta ba abin da zai riƙe ta sai addu'a, sai hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kada mu yadda mu ruɗu da kawunan mu, mu ɗauka cewa ai Abba zai iya ko ai tunda Kwankwaso na nan, a'a, ko ma waye na nan gun mu, tunda akwai Allah, mu koma gurin Allah mai ta masa addu'a. Jagororinmu ne, Allah ya fidda su kunya al'ummar jihar Kano, Allah ya sa a aikata daidai, a yi abin da al'ummar jihar Kano 2027 salin alin mu zo mu ƙara tabbatar da gwamnati kamar da aka kawo Ganduje a 2015 a sadaka. Dan a sadaka ɗan jarida ko kai aka tsaida a jam'iyyar nan ta APC lokacin ana ce mata mai maja, sannan muka shigo maka wa busa mata ran nan, wallahi ko kai aka tsaida wucewa za ka yi, saboda kai abin da ake buƙata injiniya ta rubuta kusa ya gama aikin komai, babu wani dan adawa. Gidan Shekarau ne an rufe shi, shi kadai ne dama wani zai iya motsi a rufe ya zo kuma, saboda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo ya yi ayyukan da Mahadi Ture an fidda 'ya'yan mutane waje, an yi abubuwa na alkhairi, an abubuwa na ci gaba. To irin wannan abun muke fata. Injiniya Abba Kabiru Yusuf mun tabbata ɗa ne ɗan halak, kuma insha Allahu zai ɗora ayyuka na alkhairi sama ma da wanda Injiniya Dr. Musa Kwankwaso yi, saboda duniya kullum ƙara ci gaba take. Akwai abubuwa na zamani da za a zo a yi su wannan wancan lokacin ma gogewar da wayewa bata kai haka ba. Kuma al'ummar jihar Kano a kwantar da hankali, magana wani kwacen waya, magana wani wai mutane sara suka, duk wannan abubuwan sun zama tarihi a jihar Kano. In Allah ya sa da Kano za ta yi abubuwa na alkhairi, za a zauna lafiya, ba magana wani sara suka, ba magana yi wani mutum a nan ƙwace mai waya, tsaro ya zo kenan. In Allah ya so yadda maganar daba a jihar Kano ta zama tarihi, sai dai duk inda ga unguwanni kaga ana gasa cewa nan unguwar masu digiri mutum nawa ne, masu masa mutum nawa ne, hafizan Qur'ani mutum nawa ne. Kaga Injiniya Dr. Musa Kwankwaso yanzu hafizai ya sa a nemo yara wani suka hada Qur'ani, a nan za a gina masu makaranta, an gama screening, an fara karatu, abubuwa na alkhairi. To haka ake son gwamnati, haka ake son a taimaki ɗan talaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.